Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da ake ci gaba da samun malamai daban-daban suna fitowa suna mai tofa albarkacin bakin su a game da zuwan da Dr. Ahmad Gumi ya yi Iran ya dawo, inda wasu daga cikin malamai suke cewa Dr. Ahmad Gumi ya je ya ɗauko kwangilar Shi'a ne ya zo ya yaɗa ta a cikin mutane, wasu kuma suke ganin suke cewa ba haka ba ne ba da sauransu. A yanzu haka shi ma malamin nan, wato Malam Sa'idu Mai Kwano, wato malamin su da malamin su Baffa Hotoro da kenan, ya fito ya yi wasu maganganu masu ban mamaki shi ma akan maganar zuwan Dr. Ahmad Gumi ƙasar Iran da ya je dawo. Malamin ya yi wasu maganganu sosai masu ɗaure kai akan shi ma tattaunawarsa da ya game da zuwan Dr. Ahmad Gumin. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin shi Sa'idu Mai Kwano akan tsokacin da ya yi game da shi zuwan Dr. Ahmad Gumin Iran da ya dawo ake zargin ya je ya karɓo kwangila ne. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bai san wa'annan hanyoyi na makirci 'yan Shi'a ba. Kawai a cikin watan Disamba na shekarar ta wuce 2023 sai suka shirya wani taro a Tehran. Aka aiko ma Dr. Ahmad goron gayyata, kuma abin haushi, abin bakin ciki, Dr. Ahmad ya karɓi wannan goro na gayyata, sai gashi tare da Ibrahim Zakzaky, gashi a cikin birnin Iran, har yana alfahari cewa saboda yana da rawani immigration sun girmama shi, an kai shi VIP, an mutunta shi, kuma ya shiga birnin Iran, birnin Tehran, ba tare da stamp a jikin passport ɗin shi ba. Na ce, ato wannan yana nuna kai ɗan ta'adda ne. ‘Yan Shi'a sun gina rami, Dr. Ahmad Gumi ya faɗa cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, jiya da yau duk wani mutum da ke kan ɓataccen addini kamar Yahudawa da Kiristoci da 'yan Shi'a sun kasa gamsar da al'umma akan addininsu. Ba su da hujjar da za su gamsar da al'umma akan cewa suna kan daidai ko addininsu daidai ne. Ba su da wani dalili. To sai suka koma suna amfani da wasu hanyoyi na yaudara. Yanzu da ke Yahudawa, ji irin ƙiyayyar da suke ma addinin Musulunci, ji irin ƙiyayyar da suke ma musulmi, ji irin yadda suke jin haushin annabin Musulunci da Ƙur'ani, ji kuma yadda suka ta ɗaukar matakai na ya za su ɓata Alƙur'anin nan, su nuna ba littafin Allah ba ne, ya kuma za su yi maganganun ɓatanci da jafa'i ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ina suka kasa, ba su da wata hujja ko dalili da za su iya gamsar da musulmi cewa Ƙur'ani ba magana Allah ba ne. Ba su da wata hujja ko dalili da za su iya gamsar da al'umma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba manzon Allah ba ne. Haka Kiristoci ba su da wata hujja ko dalili. To kaga kafin Kiristoci, Yahudawa da suka gaba hujja ba dalili, sai suka ɗauki wata hanya ta makirci, suka mamaye kasuwancin duniya, ya zama manyan masana'antu, manyan kamfuna suka yi ƙoƙari suka mamaye su, suka yi kuma ƙoƙari suka riƙe siyasar Amerika, suke damawa a sha cikin siyasar. Sai suka dinga fito da tsare-tsare na makirci don dai su yada addininsu. Amma ina, sama ta ma yaro nisa.
Kiristoci kuma ba su da wata hujja ko dalili da zai karɓi cewa abu ɗaya uku ne ko abu uku ɗaya ne. Ba su da hujja cewa Annabi Isa ɗan Allah ne da za su gamsar da mutane. Da haka suma suka faɗi, sai suka dawo hanyoyin tabshir, suka ƙirƙiro mission domin su yi amfani da kuɗi a tallafa ma talakawa. Suka koma ma hanyoyin kiwon lafiya, hanyoyin jinƙai, hanyoyin taimaka ma gajiyayyu, don dai su gaba su gamsar da mutane cewa wai addinin su gaskiya ne, addinin jinƙai ne, addinin taimako ne. So kashe kuɗi da yawa, ina so ba su kai labari ba har yau. Shi'a kuma su kuma suka ɗauko salo irin wannan na Yahuda da Kiristoci domin yaɗa addinin Shi'a, musamman tun lokacin revolution na 1979. Kuma ba irin hanyar da bai ba, hanyar jekadanci. An yi amfani da jekadun Iran a duniya suna farautar matasa. Hanyar buga littafi, an ta buga littattafan Shi'a da yaruka daban-daban ana yaɗawa. Hanyar ba da tallafi domin a yi kasuwanci ga gajiyayyu da marasa ƙarfi. Hanyar yaɗa auren mutu'a. Hanyar falsafa, a kwashi yara a kai su Lebanon su koyi falsafa, a kai su Iran su koyi falsafa. Hanyar tada hankali, hanyar ta'addanci, duk sun ɗauke ta domin yaɗa addinin Shi'a. Sannan shirya tarukan ƙarawa juna ilimi, seminars, nuna damuwarsu da damuwar musulmi. In an ce ana wani yaƙi a wata ƙasa, can sai ga irin tamar ta kira taron duniya, ba mu yadda ba sai mun ɗauki mataki, kama abin da suka yi baya-bayan nan a ƙarshen shekara ta 2023. Kun ga abin da ya faru a Gaza ta ƙasar Falasɗin. Suka taso, ba za mu yadda ba, dole sai an daina kai hari a Gaza, dole sai an yi kaza, dole sai an yi kaza. Suka kira taro, aka je babban birnin Iran, Tehran. An ci kusan ƙasa 50 ta tura wakilanta don su gwada suna damuwa da halin da musulmi suke ciki. In an zagi Ƙur'ani ko an ƙona Ƙur'ani ko an zagi manzan Allah, daga sun tashi suna kumfan baki. Kuma ku ce Ƙur'ani ba da Allah ba ne? Kuma an yaga shi an ƙona, kun ce kuma ba ku yarda ba, kuma ba ku yarda littafin Allah ba ne. Amma dan yaudarar musulmi, duk wani abu da ya faru da zai bakanta ma musulmi rai, sai ga Iran ta yi ruwa ta yi tsaki, tana nuna ita mai kishi ce. Wallahi kuma ba gaskiya ba ne. Hanyoyi ne na yada addinin Shi'a. Sun kasa samar da dalili da zai tabbatar da addinin Shi'a gaskiya ne. Duk abin za su faɗa babu dalili, ba hujja, da haka ba su gamsar da kowa ba. Da sai suka ɗauko irin waɗannan hanyoyi. Allah sarki, ashe kai Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi bai san waɗannan hanyoyi na makirci 'yan Shi'a ba. Kawai a cikin watan Disamba na shekarar ta wuce 2023, sai suka shirya wani taro a Tehran. Aka aiko ma Dr. Ahmad goron gayyata. Kuma abin haushi, abin bakin ciki, Dr. Ahmad ya karɓi wannan goro na gayyata. Sai gashi tare da Ibrahim Zakzaky, gashi a cikin birnin Iran, har yana alfahari cewa saboda yana da rawani, immigration sun girmama shi, an kai shi VIP, an mutunta shi. Kuma ya shiga birnin Iran, birnin Tehran, ba tare da stamp a jikin passport ɗin shi ba. Na ce, aje wannan yana nuna kai ɗan ta'adda ne. Da 'yan ta'adda suke haka.
Ga ƙa'ida ta duniya, shari'a, an yadda ƙasashe sun riga sun rabu. Dama manzo Allah ya faɗa ƙasashe za su rarrabu, ƙasa kaza, ƙasa kaza, ƙasa kaza. To kuma don tsarin tsaro, don kula da tsarin tsaro, tsarin security, sai ya zama duk ƙasar da zaka je, in dai ba akwai yarjejeniya tsakanin ta da wata ƙasa ba ta cewa za a iya shiga babu visa, sai ka shiga da visa. Kuma bizan nan za a buga cikin passport ɗinka, in ba yanzu da aka samu ci gaba ba na ba da takarda ta biza ba tare da an buga ba. Amma ka'ida ce, ƙasarka sai ka je wajen jami'an fice da shige da fice, wa'annan ba immigration na, sai ka je wajen immigration sun buga maka ka fita Najeriya kaza ga watan kaza. Ƙasar da kuma za ka shiga sai ka je wajen immigration sun buga maka stamp. To amma saboda Dr. Ahmad yana da gabawa, bai kuma san makircin Shi'a ba, wai sai gashi na alfahari ya shiga birnin Tehran ta ƙasar Iran ba tare da stamp ba, ba buga mai stamp ba, yana alfahari da wannan. Har yana ce ma wanda suke sauraron shi, sun kawo muku passport ɗina ku gani. Kaga yau daren farko da aka fara masa kenan, an sa shi layin 'yan ta'adda. Da yanzu in ya dawo Najeriya da immigration za su yi aiki da aikinsu, sai an tuhume shi na ya tafi, don ba wata shaida. In ya ɗauko takardar biza ya ce gata, to passport ɗin shi ina shaidar cewa ya je wani wuri? Babu. Kuma wannan ɗabi'a ce ta 'yan ta'adda. Aka ƙara taron samina wanda manufarsa shine yaɗa addinin Shi'a, a nuna maka yadda Iran take damuwa da damuwar musulmi. Shi kuma bai gane ba, har yanzu yana suka Saudi Arabia, wanda tun da lamarin Gaza ya fara faruwa, wanda na gaya maku Gaza su suka yi tsokana, kuma Allah ya hana musulmi mai rauni ya tsokani kafiri mai ƙarfi. Siran manzan Allah, tarihin manzan Allah, yaƙe-yaƙen manzan Allah duk sun nuna mana haka. In musulmi na da ƙarfi na da rauni su yi haƙuri. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alaihim alqital. To kaga wannan ya nuna in akwai rauni ba a tsokana. Ina Gaza, ina Isra'ila wajen ƙarfi, ina Gaza, ina Isra'ila wajen tanadi. To dan me ba su yi aiki da abin da Allah ya umarni ba? Dan me ba su yi aiki da aikin da manzon Allah ya ba? Ya zauna maka shekara da shekaru ga kafirai, har sabai suna cewa a ba mu dama mu yaki. Allah ce akwai haƙuri, lokaci bai yi ba. Dan me ba su yi aiki da fatawar bin Baz, bin Usaimin, Al-Albani akan cewa in abun ya buwaya ana iya a yi hijira, mutanen Gaza ko Palestine gaba ɗaya ta yi hijira su kuma wani gari don su yi ƙarfi su dawo, ko kuma a zo a yi sulhu a zauna lafiya kafin ƙarfi ya samu? Duk ba su yi amfani da wannan ba. Sai yan Hamas suna ta tsokanar Gaza, suna ta tsokanar Isra'ila, kuma tun da suka tsokane ta, abin da zai biyo baya sai ya yi muni. Sannan ƙasar Saudi Arabia, duk duniya ka gama kowa, babu ƙasa take kula da matsalar Palestine irin Saudi Arabia wallahi. Tun lokacin Sarki Abdulaziz sun yi amfani da ƙarfin soja, sun yi amfani da tallafi, sun yi amfani da tallafi ɓangaren tattali, ɓangaren lafiya, ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren ba wani abu da Saudiya ba ta yi ba. Har 10 ga watan 10 na shekarar ta wuce 2023, kowa ya ga sarkin Makka Yarima Muhammad bin Salman, irin abubuwan da ya dinga faɗi, ya ce wallahi ba za mu yadda da abin da ake a Gaza ba. An ga irin kuma tallafi da taimako da suka kawo. Amma Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya rufe idanunsa, ya toshe kunnuwansa, duk bai ga abubuwan da Saudiya take yi ba sama da shekara 70 da suka wuce, ba ma 70, 100 da suka wuce, irin kulawar Saudiya da Palestine. Duk ɗiyan Sarki Abdulaziz tun daga Saud, Khalid, Faisal, Khalid, Faisal, Fahad, Abdullahi, har zuwa Salman, har zuwa zai rima mai jiran gado, irin ƙoƙarin da suke yi akan Gaza.
Kuna ganin yadda ake kai jirage cike da kayan tallafi da agaji. Kuna ganin maganganun da sarakuna suke yi a game da ƙasar. Kuna jin irin addu'o'in da ake a cikin haramai Makka, Madina akan Allah ya taimaki Falasɗin. Kuna ganin irin yekuwa da aka yi ta yi akan a kawo tallafi, a kawo tallafi don a kai ƙasar Falasɗin. Kuna ganin kyakkyawar alaƙar shugabannin Falasɗin da Saudi Arabia. Saudi Arabia ba ta yarda da ƙasar Isra'ila cewa ƙasa ba ce. Sun ɗauke su 'yan mamaya, 'yan cin amana, 'yan kama wuri zauna. An ta kiraye-kiraye, an ta zaune-zaune mitin yadda za a yi a kai ƙarshen wannan ƙabiya. Amma da mutanen Falasɗin ba su ɗauki mataki ba. Shugabanninsu suna cewa suna yaƙi ne don ƙasa ba don addini ba. Shugabanninsu sun yi ƙoƙofa da addini. To ne ce babban matsalar Falasɗin da take ci take canyewa. Amma idan Iran yanzu ta kira taro, Dr. Gumi ya tafi, wai shine zai dawo yana suka Saudi Arabia. Ya ce ga Saudiya can suna raye-raye, ga Saudiya can suna waƙe-waƙe, ga Saudiya can sun yi kaza sun yi kaza, suna ƙwallo, Saudiya suna kaza, Saudiya suna kaza. Amma ga Iran lokacin Saudiya take ƙwallo, take raye-raye, take kiɗe-kiɗe, wai Iran ta kira taro. Kuma Iran wai ta kula da cewa shi Dr. Ahmad Gumi mutum ne mai kulawa da matsalar Falasɗin. Wai dan taron da aka yi na cewa a yi tallafi, aka yi tallafi aka tara miliyan 50, wai shi yake alfahari da shi. To suka taɓa yin wannan a rayuwarka? Sannan yanzu wannan maganar tallafi kai ka kage ta, kai ka fare ta. Wato Iran ta ga yana da kulawa da matsalar Falasɗin, shi ne ta akwai mai goron gayyata, kuma shi ya tafi. Ya haɗu da 'yan Shi'a, ya zo yana yaban su. Har yana cewa wai immigration ɗin Iran suna girmama malamai saɓanin ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa. Ka ji ƙarya. Wanda duk wanda ya tafi umra ko ya tafi hajji ya ga yadda Saudiya take haba-haba da baki. Duk wanda ya tafi aiki Saudi Arabia yana ga yadda ake haba-haba da baki, ake girmama su. Ina zancen ka ce wai Iran tana girmama baki, Saudiya ba ta girmama baki, ƙasashen Larabawa ba su girmama baki? In dai kana da tsoron Allah kuma ka yi imani da haɗo ka da Allah, don me za ka yi ƙarya ga al'umma tana sauraron ka? Yana dawowa Najeriya sai ya zo ya jawabin dalilin shi na karɓar goron gayyata zuwa ƙasar Iran. Ya faɗi abubuwa da yawa, kan dukansu ƙarya ne. Kulawarsa da matsalar Falastin ba a san shi da wannan ba a tarihinsa. Cewarsa siyasa ce ya je koyo, domin wai Iran malamai ne suke tafiyar da siyasa. To ya kamata a ce mun amfana da siyasar Iran don malamai suke tafiyar da ita. Da inda malamai ke siyasa da ba a sace kuɗin gwamnati. Irin wannan sata da muke ji ma'aikatan gwamnati suna yi, irin siyasa suna yi, wai da malamai ne da ba su irin wannan sata ba. To da haka mu amfana da siyasar Iran, shi a wajen sai na ganin wannan yana cikin dalilai. Amma aƙidunsu tun da ɓatattu ne, mu ne masu aƙida ingantatta suke da aƙida ɓatatta, to mai jefar da aƙidar su, amma dai siyasa su mu riƙe ta. Na ce Allahu akbar, Allah wajen jahilci. Siyasar Iran wallahi ba ta da alaƙa ta nesa ko ta kusa da shari'a da siyasar musulunci. Na rubuta wata kasida, yau za mu karanta kasida insha Allah. Na faɗi tsarin siyasar Iran, na fara kawo dai tsarin siyasar musulunci, siyasar cikin gida da siyasar waje. Na kawo kuma tsarin siyasar Iran ta cikin gida da ta waje. Na ce saboda Allah ana kwatanta wannan da wannan. Mu da ke da siyasa tsaftatacciya mai dalilai da hujjoji a cikin Ƙur'ani da sunna da aikin manzon Allah da sahabbai, ka haɗa siyasa da 'yan shi'a nan suka taru suka tsara yadda za a gudanar da ita. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Mu bar addinin mu, Siyasar mu mu ɗauki addinin masu zagin manzon Allah, masu zagin sahabban manzon Allah, masu tuhumar Qur'ani cewa bai cika ba, masu tuhumar matan manzon Allah da alfasha. Ina hankalinka, ina imaninka, ina jin tsoron Allahnka? Ba ka jin tsoron haɗuwarka da Allah? Ka zo kan kujerar Malam Abubakar Gumi a matsayinka dan ɗan Malam Abubakar Gumi, malami salihi, Ahlus sunna, wanda masoyi da maki ya tabbatar da Malam Abubakar Gumi mutumin kirki ne. Kyakkyawar hulɗarsa a da'awa, kyakkyawar hulɗarsa da jama'a, kyakkyawar hulɗarsa da gwamnati, kyakkyawar hulɗarsa wajen karantarwa. Ka bar tabakin mahaifinka, ka zo yau kana bin ɗan shi'a, maƙiyan mahaifinka, maƙiyan addininka, maƙiyan ƙur'aninka, maƙiyan manzanka. Ina imani gare ka? Ina tunani? Wai har yanzu ya ce ya kamata 'yan shi'a mu tausasa musu, mu kau da kai daga 'yan shi'a, mu yi masu afuwa, don mafi yawan su ba su sani ba. Mutumin zai zagi sabbin annabi, za ka yi mu uzuri? Mutumin da ke tuhumar ƙur'ani bai cika ba, mutanen da suka yi ayyukan ta'addanci a haramaini sharifai Makka da Madina, ka ce a tausaya musu? Kuma a lokaci da ya zo yana cewa wai munafukai suna cikin Ahlus sunna. Wallahi tallahi malam, kaga mutum wai da gemu, ya gyara gemu, ya ɗage wando, har da ɗan wani asawaki. Ka ji izgili da sunnan manzon Allah, wai ɗan asawaki. To cikin su ake samun munafukai, cikin su ake samun munafukai. Ba a samu munafukai cikin yan shi'a ba, kafirai, sai a samu munafunci cikin Ahlus sunna mu'minai. Ina hankalinka a Dr. Ahmad Gumi? Ina hankalinka? Ina hankalinka? Ina wayanka? Ina da'awarka? Shi kan karatu babu shi, mun sani, wallahi mun san bai da karatu. Ya je jami'ar Ummul Qura har ya zama dokta, amma malaman Saudiya gaba ɗaya wallahi bai yarda da su ba, ya zazzage su gaban mu. In ban da wani malami ana ce mishi Al-Ajlan, Sheikh Salih Al-Ajlan, shi kaɗai Dr. Ahmad Gumi ya shi a Saudiya. Akwai lokacin da abokina je gidan shi ya yi rikodin zagin da yake malaman Saudiya da gwamnatin Saudiya. Ummul Qura ta aiko ita jami'a da yayi ta jin labari, to sa ta so ta ji sautin shi, sannan kuma a tarjama mata sautin nashi. Wanda ya yi wannan aiki yanzu muna tare da shi a nan garin Gusau. Ƙarshe ganin 'yan yara ƙanana a lokacin da mata biyu a Makka, da yara 'yan ƙanana, yabba wannan abokin namu tausayi, bai kai ma jami'a irin kalmomin da yake faɗa kan Saudiya ba. A lokacin da yake kuma yaban Turawa, a wannan kuma lokacin yake zagin malaman Saudiya, yake zagin malaman, yake zagin shugabannin Saudi Arabia. Kuma lokacin da aka kama shi da tuhumar alaka da wani ɗan ta'adda, ai ya gaya maku a nan, ya ce da aka yi bincike a gano bai da hannu a ciki, an biya shi diyya, an biya shi diyya, amma baya so ya faɗi diyyar ko nawa ce, dan kada a biyo shi ana roƙo ana bara. Saboda Allah, wannan mai nuna adalcin Saudiya ba. An kama ka da umarnin Amerika da Najeriya akan alaƙa ka da ɗan ta'adda. Saudiya ta yi bincike ta wanke ka, ta kuma biya ka diyya. Ta bayar ita Saudiya yake zagi. Ya zauna cikinta da mata biyu, ‘ya'yansu kusan 10 wani abu wanda ya haifa a Makka. Ga Iran da ba taɓa mishi komi ba, sai illa da illar ta addinin shi da illar ta da'awar baban shi, ya dawo ita ke yabo yau. Da yan uwa, magana tana da yawa, amma wataƙila kun fahimci makasudi. Dr. Ahmad ya karɓa kiran Iran, wanda yana cikin hanyoyin da Iran take bi tana tallata addinin Shi'a, kiran taro a gwada maku kishi, sannan kuma wataƙila a gaggana da wasu daga cikinsu, wanda ta wannan hanya ce Zakzaki ya zo da Shi'a a Najeriya. Ta wannan hanya ce aka gayyaci Malam Abubakar Tureta, ta wannan hanya ce aka gayyaci Malam Abubakar Jibril. Sai shi Malam Abubakar Jibril Allah ya taimake shi, ya dawo ya tona asiri, duk da can da ya ta ba da kariya, amma Allah ya taimake shi ya fito ya nuna Iran lalle ba addini take yi ba, kuma ya ta raddi daban-daban, ya ta nuna littattafan da aka bashi.
Abdul Jabbar Nasir Kabara shi ma ya ɗauko wannan kwangila. To haka muke jin ƙanshin ɗaukar wannan kwangila daga kalaman Dr. Ahmad Gumi. Ka zo ka yabi siyasar Iran, wanda yana cikin hanyoyin da suke tallata Shi'a, tsarin siyasar su, ka zo kana yabo, kuma ka ce ma al'umma ƙasar Iran tana mutunta malamai, Saudiya ba ta mutunta malamai, ƙasashen Larabawa su mutunta malamai. Da Allah, wannan in ba kira ba ne zuwa ga Shi'a, menene tsakaninku da Allah? To zaka nake kira ga malaman Izala, ƙungiyar Izala, cewa Izala ku yi hattara. Dan Kabiru Gombe wakili ne babba cikin Izala, in yi wa'azi Kaduna yakan je ya kai ma Dr. Ahmad Gumi ziyara. Wani ya nuna kenan akwai kyakkyawar alaƙa. Ya kuma san Dr. Ahmad Gumi ya taka mummunan rawa wajen tarwatsewar Izala da rabuwar Izala, bayan mutunci da ƙungiyar Izala ta yi mashi. A nan Gusau lokacin Yarima, su Malam Yusuf Sambo suka zo suka roƙi Yarima ya ɗauki nauyin tahiyarsu da dawowarsu Saudiya su je su gayyato Dr. Ahmad Gumi. Yarima ya ba da kuɗi ga kwamishinan addini Malam Ibrahim Wakala, aka tashi aka tafi. Lokacin muna da wata buƙata ta zuwa Kano, kwamishina ya ɗauke ni akan wannan buƙata, ba maganar tafiyar Saudiya ba, wata buƙata ce a Kano. Kwamishinan addini Ibrahim Wakala ya ɗauke ni, muka je mu uku da direban shi da ni da shi. Na je buƙata ta a gabana aka je airport aka ba su daloli domin a je a gayyato Dr. Ahmad. Malam Yusuf Sambo ya dawo ya ta wa'azi akan muhimmancin a ba Dr. Ahmad kujerar Malam Bakar Gumi. Yana cewa wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alayhi. Da karanta wannan aya, kowa ya ji tsoron Allah, ya san ba mai son ya bar bayanai da kura. To da haka bai kamata mu bar bayan Malam Bakar Gumi da kura ba, mu ɗauko ɗan shi. Ya zala sai mashi wannan gatanci, ya dawo Najeriya. Aka yi taron da ba a taɓa yi ba Sultan Bello Kano, abin nan Kaduna. A ran nan ma tafsirin bai yiwu ba saboda taron mutane suka mutunta suka girmama shi. Izala Jos da Izala Kaduna. Amma kashe zo ya watsa masa ƙasa a ido, ya dinga la'anar wanda ya ƙi sulhu, kuma shi bai zo da matakan sulhun ba. Suka taru ya dinga faɗin maganganu na reni gare su. Amma duk da haka sai ga Izala Kaduna tana biyar Dr. Ahmad Gumi. To ina kiran Izala kafin lokaci ya ɓaci. Da lokaci ya ɓaci ba za ku hita ba. In Dr. Ahmad Gumi ya fito yana kira zuwa ga Shi'a, to wallahi ba abin da ya fitar da ku. Kun ga gwamnatin Najeriya ta sanya ƙungiyar Zakzaky da yake amfani.
Uwa Malam Sa'idu Mai Kwano kenan, malamin Baffa Hotoro, a yayin da ya fito shi ma ya yi tsokaci akan zuwan Dr. Ahmad Gumi ƙasar Iran da ya dawo ake zargin ya karɓo kwangilar Shi'a ne. An ji irin maganganun da Sa'idu Mai Kwano ya saki game da Dr. Ahmad Gumi da sauran abubuwa da ya faɗa. Allah ya kyauta. Wannan ita ce maganar Sa'idu Mai Kwano da tsokacin da ya yi, cikakken tsokacin da ya yi akan membarin Juma'a. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don kawo muku ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.